Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da kuke gani kamar haka, waɗanda kowa ya riga ya san su kuma kowa yana matuƙar ji da su a ƙasar Hausa, kuma mu ce a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wato Peter Obi, Ahmad Tinubu da kuma Atiku Abubakar da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda su ne ake ji da su a yanzu. Sai dai akwai wasu maganganu waɗanda suke matuƙar yawo wanda a yanzu za mu tona muku ainihin asirin abin da yake faruwa. Sai dai kafin nan bari mu waiwaya ɓangaren abubuwan da kuke yawan kiran mu a waya akan shi. Ina mutanen da suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za a buɗe musu sabon YouTube channel akan su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda mu ma muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar comedy duka ko bidiyo ko kuma wasu dai abubuwa na ra'ayin kansu. Har ma masu fina-finai, ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa buɗe YouTube a gurin mawaƙi ko kuma wanda yake harkar comedy ko fim yana da matuƙar amfani a gare shi. Domin ta wannan hanya ne kaɗai waƙoƙinsa ko fina-finansa ko bidiyoyinsa za su sana a faɗin duniya, kuma za a san shi ma ya zama celebrities har a dinga neman sa ko a dinga kiran shi. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za su ba da tallallukan hajojinsu domin a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu, har ma waɗanda Allah ya hore baiwa ta ɓangaren laƙanƙuna na magunguna na gargajiya da na zamani, har ma waɗanda Allah ya hore baiwa ta ɓangaren addinin Musulunci. Ma'ana waɗanda Allah ya hore baiwa waɗanda suke iya riƙe, waɗanda suke iya cire aljani daga cikin 'ya mace ko ɗa namiji, ko kuma waɗanda suke ba da laƙunƙuna na ɓangaren addini. Ku sani cewa yin talla yana da matuƙar amfani a gare ku, musamman ma 'yan kasuwa waɗanda suke harkokin business ɗinsu, waɗanda suke sai da kayayyaki na yau da kullum. Ina har ma waɗanda suke zama a shago da kuma waɗanda suke da kamfanonuwa ko kuma waɗanda suke harkar transport. Ku sani cewa ta ɓangaren talla ne kaɗai za a dinga ganin kayayyakin ku a faɗin duniya, kuma a nan ne za a ga kalolin irin abubuwan da kuke siyarwa da kuma waɗanda kuke sarrafawa. Ku sani a YouTube ne kaɗai mutum zai gani har ya bibiye ku, ya ɗauki number ku, ya kira ku ko kuma ya biyo address ɗin da kuka bayar domin har ya zo ya same ku. Ku sani cewa ta ɓangaren talla ne kawai hajojinku da kayanku za su shiga faɗin duniya har a gani a ce ana so. Sannan su kansu ma'aikata hannu, ma'ana ku kanku ma'aikata hannu, ku sani cewa ta wannan hanya ne kaɗai za ku iya tallata hajojinku a san ku a faɗin duniya. Sannan ina waɗanda suke harkar magunguna na zamani ko na gargajiya, ku sani cewa dole sai an tallata ku sannan za a san ku a faɗin duniya har a kira ku ko kuma a zo inda kuke. Sannan ina waɗanda Allah ya hore baiwa ta ɓangaren addini, waɗanda suke iya cire aljanu daga cikin ɗa namiji ko jikin ƴa mace, ko kuma waɗanda suke ba da addu'o'i ta ɓangaren zamantakewa na rayuwa. Ku sani cewa ku kanku talla yana da matuƙar amfani a gare ku domin sai an tallata ku sannan za a san ku a faɗin duniya. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so a gyara musu matsalolin da suke damun YouTube ɗinsu. Ku sani cewa tabbas akwai wanda suke yawan magana dangane da cewa YouTube ɗinsu ya samu matsala, sun kasa gane kanshi, sun kasa gane gindin shi. Ma'ana dai suna so a magance musu matsalar YouTube ɗinsu. Ku sani cewa domin waɗanda suke buƙata za a magance musu matsalar YouTube ɗinsu, ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za a yi musu waƙa. Waƙa akan business ko kuma akan waƙar aure ko kuma wanda za a waƙe mishi wani babba ko wata babba. Ku sani cewa ku kanku ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da ɓangaren siyasa, wato abin da ya ajiye mu a yanzu, inda wasu da yawa suke ta maganganu dangane da harkokin siyasar yanzu, inda a yanzu wasu suke cewa tabbas siyasar bana akwai rigingimu ta ɓangarorruka daban-daban. A yanzu siyasar bana tabbas ta fi rinjaye ta ɓangarorrukan abubuwa biyu, musamman ma ta ɓangaren jam'iyya guda biyu, wato APC da PDP. Musamman ma a yanzu da Bola Ahmed Tinubu ya yi mugun wawara ta ɓangarorruka daban-daban, inda ya siya magoya bayan Peter Obi. Inda wannan siyayya ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki sosai ta ɓangarorruka daban-daban, inda ba a taɓa tunanin cewa magoya bayan Peter Obi za su bi Tinubu ba a wannan lokaci.
Tabbas Inyamurai masoyan Peter Obi sun yi matuƙar dana sani kuma sun yi matuƙar takaicin haka, inda wasu da suke cewa tabbas da su zaɓi APC gara ma su ajiye katin zaɓen su a ƙasa gara ta cinye, domin dai su ba za su taɓa zaɓen APC ba. Haka zalika wasu kuma suke cewa tabbas da su zaɓi PDP ta mulki ba za su taɓa zaɓen PDP ba, gara su ajiye katin zaɓen su gara ta tauye, domin ba za su manta da azabar da suka ci a zamanin Boko Haram ba. Wato Boko Haram ta girgiza su kuma ta lalata musu dukiyoyinsu da lafiyarsu. Da haka babu ta yadda za a yi su ƙara kuskura su zaɓi PDP. A hakan dai wasu da suke cewa tabba a rashin uwa akan yi uwar ɗaki, domin babu ta yadda za a yi su zaɓe a lokacin da ba su shirya ba. Domin tsakanin Tinubu da kuma Atiku babu wani wanda za a ce shamaki ne shi, ma'ana dai kowa talakawa ba san shi suke ba, domin kowanne kamar yadda mutane suke faɗa babu talaka a gaban shi, kamar yadda mutane suke cewa tabbas talakawa suna matuƙar da na sani kuma suna matuƙar kuka dangane da cewa ba su da wasu 'yan takarkaru manya waɗanda suka wuce Tinubu da kuma Atiku, domin kowanne daga cikinsu babu wani wanda za a iya cewa gwanda a cikinsa. Domin Tinubu ko ba a faɗa ba, musamman ma mutanenmu na arewa waɗanda suka zauna a kudu, inda suke cewa tabbas zamanin Tinubu lokacin da yana gwamna ya yi matuƙar azabtar da su kuma ya yi matuƙar gasa musu aya a hannu, inda aka dinga wallafa bidiyoyi da fotuna inda ya dinga wulaƙanta mutanen arewa. Sannan bugu da ƙari wasu ma suka dogara da cewa tabbas idan Tinubu ya hau zai ɗora ne daga aikin Baba Buhari, ma'ana Baba Buhari ya azabtar da mutanen talaka.